Tare suke tafiya. Lokacin da ka tafi kasuwa, ka je kake ta ƙoƙarin ka samo abin da za a dafa, matarka tana tausayi, Allah sarki, ya shiga rana, ya yi gumi, ya tafi gona, ya durƙusa don mu. In ya samu 1,000 sai mun ci 800 kafin shi ya ci 200. Ya kawo kuɗin wanki, ya kawo kuɗin sabulu, ya kawo kuɗin kaza, ya kawo kaza, ya kawo kaza. Wata mata ta kawo min ƙara, ta ce, "Akar makalla, so nake mu rabu da mijina." Na ce, "Shekara ku nawa?" Ta ce, 18. Na ce, "Tenuwa ta gwamna kusan huɗu da rabi kenan." Shekara huɗu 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 sau huɗu 18, 16, ga biyu kuma, tenuwa huɗu da rabi kuka yi da shi. Na ce, "To yanzu me dalilin da yake sa kuke so ku rabu?" Na ɗauko takarda, na ce, "Fara lissafa musu." Ta fara lissafawa, sai da ta lissafa abu shida sai ta tsaya cak. Na ce, "Ƙara." Ta ce, "Su kenan, malam." Na sai na juya takardar, na ce, "To kuma gaya mun a tsawon shekara 18 ɗin nan abin da ya miki na arziki." Eh, na ce, "Eh, ai dai duk shekara ta su kuɗin ana tare." Na ce, "In kin manta, bari in lissafa miki. So nawa kuke abinci kullum?" Ta ce, "So uku." Na ce, "Uku uku sau 360 nawa?" Son ɗan Hisba ya ce, "Bari a kawo calculator." Aka buga uku uku sau 360 nawa ke kama? Sau 18. Domin ba a hutun cin abinci, ba Litinin, ba Alhamis, ba Juma'a, ba Asabar. Ba za a ce yau ana hutun cin abinci ba, kullum ne. In haya ake, kullum sai ka biya kuɗin, duk wata sai ka biya kuɗin haya, ko duk shekara, in ba ka ba a fakin kayanka. In ba ruwa sai ka biya kuɗin ruwa, in ma da ruwan sai ka biya kuɗin ruwa, in ba wuta sai ka biya kuɗin wuta, in ma da wuta sai ka biya kuɗin wuta. Wani za ga yana ta ƙoƙari ya sa sola, ya sa inji, ya biya kuɗin wuta don a samu haske a gidansa. Ya kawo ruwa, ga wanki, ga tufafi, ga wane ne. Wannan dai na faɗa da Allah ya faɗa, duk kuɗin a nan suke tafiya. Na ce, "To yanzu dan Allah, wanda ya miki wannan, ya za ki ɗora sikelin wannan akan wannan?" Mu dawo su sabulu, mu dawo su tufafi, mu dawo da dinga lissafa mata abubuwa da yawa waɗanda duk bata yi inkarin su ba. Na ce, "To ba haka ake yi ba. Haƙuri za ki saboda abu uku. Na farko, kun yi 'ya'ya. Na biyu, kin yi shekaru. Na uku, yanzu ba ki da cikakkiyar lafiya da ƙuruciya. Idan kuka rabu, ba wanda zai zo ya ɗauke ki a haka." Na ce, "Kin ga zawarawa wajen 60,000 muka tantance, amma da kyar 1,000 suka samu miji. Kuma kowa ya zo sai ya ce shi fa zai zo da shekara 70 ko 60." Sai ce, "Akara makalla, aure nake so zan yi." Ce, "To masha Allah, akwai wata ya 55." Akara makalla. Da Allah, shi da yake 70, in aka kawo masa ya 55, bambancin su nawa ne? 15. Sai ce, "Akara makalla, kamar dai misali a ko kamar 20." Sai na ce, "Yau akwai wata ya 20 amma ya'yanta uku." Karmakalla, kamar dai ɗaya haka ne. Na ce, "To wallahi da shekaru da yawan 'ya'ya suna sababa mace matsala. Kin ga shi da ya ɗauke ki, ya ɗauke ki babu 'ya'ya, ya ɗauke ki babu tsufa, ya ɗauke ki da ƙwarinki, ƙwarinki ya ƙare, kin zazzage 'ya'yan cikinki. In kika fita yanzu, kafin ki samu daidai da shi sai kin samu matsala, ba ma ki samu ba, tunda ba kuɗi gare ki ba. Sannan na biyu, in ma kin samu wani, ba dole ne kuma halinsa ya fi na wannan kyau ba. Shi yanzu wannan kin gane inda yake daidai, kin gane inda baya daidai. To ganewar ya sa yanzu kin iya lissafa abubuwan da yake miki ba daidai ba guda shida, kuma guda shida nan ba su hana zaman ba. To ki haƙuri da matsalolinsa." Na ce, "Kin gane akwai wani abu guda da malaman tarbiyya da malaman sanin auratayya suka faɗa, ba za a taɓa samunsa ba har duniya ta tashi, kuma mutane shi suke nema, shine azzawajul mithali ko azzawjul mithali ko azzauja al-mithaliya. Cikakkiyar mace ko cikakken namiji ba zai samu ba." Wani ya taɓa rubuta wani malami, "Akara makalla, aure zan yi." Ce, "To Allah ya sa albarka. Ina son doguwar mace, fara, kyakkyawa, ta ɗan yi abin nan kaza haka, kuma ahalus sunna, kuma ga aƙida, ga tauhidi, kuma ga kyau, kuma ta fito daga gida kaza." Sai da ya gama lissafa, malam ya ce, "To kai, ni mahaukaci ne na samu wannan sai in kira ka?"
Shi ne a nan za ta nafusi tuni sai in kira ka. Ita wannan abin da ka faɗa ƙera shi kai a zuciyarka, amma babu shi a waje. Hikimar Allah baya haɗa maka komai kai kaɗai. Idan ya baka kyauta sai maka faɗa, sai ka zama mai faɗa kuma. An ce kai mutum na akwai kyauta, sai dai fa akwai faɗa. In ya ba mace kyau sai kuma ya sa ka gabata da ƙoƙari sosai a makaranta. Mun san dalili, kullum sai ta kalli madubi. Yawan kallon madubi sai sa ta kasa haddace ayoyi. Kuma sai kaga ta ɗanyi baki baki, ta ɗanyi gajarta gajarta, amma sai ka ji tilawa malam. Ka ji mutum yana to ina ma dai faran nan ce mai tilawa bakan nan, ko kuma a ce wannan bakan ce mai ƙoƙarin faran nan. Aka yi maka Allah ɗau ɗaya kawai. In ka je can ana ta naushin ka, kai ka ɗauki mai naushi. In ka ɗauki da ana ma tilawa, kai ka ɗauki mai tilawa. Ba za ka samu cikakkiya ba, ba za ki samu cikakken mutum wanda ba shi da kowace irin matsala ba. Babu shi a duniya. Shi yasa alherin ake duba, in ya fi yawa sai a yi haƙuri da matsalar. To wannan shine asasin da in aka rasa shi to za a yi da aka aure ba maganan haƙƙi za a yi ta magana ba, soyayya za a gina mutane da rahama. Wanda yake son mace yake ƙaunarta ba zai bata cikin wahala ba. Wanda yake son mace yake ƙaunarta zai haƙuri da ita a duk halin da ta shiga. Ya cinye mata ƙuruciya ta tsufa, zai haƙuri da ita a tsufa. Ba ta da lafiya, zai haƙuri da ita a rashin lafiya. In ma in akwai, zai haƙuri da ita a haka. Zai sadaukar da rigarsa don ya ceci lafiyarta. Za ta sai da kayan ɗakinta. Akwai matar da ta zo ta ce mijinta an ce bai da lafiya, don Allah za ta sai da kayan ɗakinta a yi masa magani saboda ƙauna. To wannan shi ake so, mawadda da rahama su ginu kafin haƙoƙi, alfadl wal ihsan. So shi yasa yanzu mun daina laccoci akan haƙoƙi, akan soyayya da rahama muke yi. Su muke so su shiga zukatan ma'aurata. In suka shiga, ba sai ka ce wa mataka tana jin yunwa ba, ba ma zai bata ta ji yunwa ba. In mutum yana son mace yana ƙaunarta, ba sai ka ce masa baka bata kaza ba, shi da kansa zai bata. Ba zai wulaƙanta ta ba, zai ci mutuncinta ba, saboda mai mawadda da rahama in suka ginu. Amma in aka kawo ƙara, to sai a koma hukuku da wajibat a gaban kotu ko alkali ko jami'in sulhu. To shine yake rubuta haƙƙi da wajibobi. Amma mai wa'azi ya fi ƙarfi akan mawadda da rahama wanda su Allah ya faɗa. In suka zauna, to sai ka ji an ce wala hunna mithlul lazi alaihinna bil ma'ruf wa ashiruhunna bil ma'ruf. To sai ka ga cewa wannan da kake so sai a kawo haƙoƙi. Ita da kake son ta, kake ƙaunarta, kake jin tausayinta, to ba ta tuwo. Sai ce haba mala, yanzu sai an ce in ba mata ta tuwo. Sai a ce ba ta ruwa, ce haba mala, yanzu sai ka ce in ba mata ta ruwa, ɗinka mata tufafi. Haba akara maka, wacce nake so sai ma an gaya mun ma wani ɗinka mata tufafi. Yanzu ni za a gaya wa cewa wai in dawo da wuri, in ba ta lokaci. Ka san yanzu babban matsala, idan mace 10 ta kawo ƙara, 8 akan lokaci ne. Na rasa dalilin da yasa yanzu maza ba su da lokacin mata. Na? Wayoyi, haƙoƙi, ba na ganinsa, baya zuwa, ya ƙaurace mu, baya zama da ni, baya zama a gida. Sai nake tunanin to ko dan harkokin duniya sun yi zafi ne. Neman nan iri uku ne. Akwai mai neman asasi, wato tuwo ya tafi nema. Akwai mai neman ƙari, akwai kuma mai handuma. Yanzu wani Allah yana da biliyan 1 akawun, amma sai ya riga ka zuwa kasuwa. Daga to me ya tafi nema? Biliyan 1 nan in duk wata za ka kashe miliyan 1, sai ka shekara 83 da wata 6. In ka daina zuwa kasuwa, ka rufe kantinka, ka aje biliyan 1, duk wata a turo maka miliyan 1 ka kashe, sai ka shekara 83 da wata 6 sannan biliyan 1 za ta kare. To me na tafiya kasuwa? Ni fa mutum ɗaya na taɓa gani mai arziki, mawadaci, amma na ga masu arziki sun fi 1000, amma na ga mawadaci guda ɗaya baya fata kasuwa sai bayan azahar, kuma a gida yake magariba. Kawai zuwa yake a lissafa mai aka yi, kawai sai ya dawo gida. Da kai matansu suna da cikakken lokaci, kuma yana cin arzikinsa, na kusa da shi suna ci, iyalansa suna ci. Yace to malam, Ba ku kaka karanta mana a Riyadu Salihin an ci in sahabi shekara 40 sai ya tare a masallaci ba? To mun daga 40 ake fara zuwa neman abincin kuma. Mutum ya 40 yanzu ne ya fara haukacewa akan neman dukiya da neman arziki. So da haka sai ka ga mutum yana da jarin biliyan kaza, amma kuma babu nutsuwa a tare da shi, babu lokacin iyalansa, babu lokacin 'ya'yansa, kai Allahn da ya halicce shi ma bai ba da lokacin da zai bauta masa ba. Mun taɓa zuwa wani taro na wasu manyan masu arziki da 'yan siyasa, sai na karanta lam yakun lazina kafaru min ahlil kitabi a raka'a farko, a ta biyu sai na karanta wal adiyati. Wani yana tayi sai kama faɗa, ba mala ku dinga sassauta mana, a daɗe ana sallah haka. Kuma mitin ɗin da ake yi awa 6 aka yi ana mitin ɗin, amma ba a bubu minti 6 aka gama sallah nan ba, amma yana ga wata yi tsawo. Ka ja mana falaki da nasu a karama a koma mitin, kuma mitin ɗin duk na duniya ne. So da haka duk harka Allah sai a tsuke ta, sai a lalata ta, sai lahirar da za a tafi. Ai wani ya ce kai malam wato na tsorata. Ya ce mai tsorata kai? Ce wallahi gidaje na na Turai da na Najeriya ban san iyakarsu ba. Ice amara na mun je jana'izar abokina. Ice ramin da na ga an yi ɗan ƙarami, kuma sai aka kuma yin wani ɗan ƙarami a tsakiyar ƙaramin, sai aka saka shi, kuma sai aka ɗauko tukunya da aka faffasa ta ma aka ɗora, aka kawo ƙasa aka zuba. Kuma ya ce duk wanda suke gurin a kansa suka wanke hannu. Shi wannan ne wata masa da hankali. Duk wanda ya taɓa ƙasa sai a ce zo wanke hannunsa a kan, duk ana ta wanke masa hannu. Ya kalli wannan mutumin da irin arzikin da ya tara, ya ga kuma inda aka aje shi jama'a masoya duk suna ta wanke masa hannu aka. Yace to yanzu wannan in mutum bai je wa Allah a nutsa ba, ya je wa mutane da haƙoƙin mutane a kansa, ya zai gaya wa Allah? Duk masoyanka gashi sun tattara sun watsar da kai sun yi tafiyarsu. Kai kuma akan duniya na ana ta rigima da kai, tashin hankali, matarka tana kuka, 'ya'yanka suna kuka, iyayenka suna kuka, dangi suna kuka, makota suna kuka da kai, kuma ka tattara ka tafi, duk abin da kai ta rigima kansa ka bashi. Matanka suna farin ciki ko ba su faɗa a ransu ba saboda takura da tsananin da ka sa su. Khairukum khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli. Haka wani da yake masa sai na kawo sabuwa guda 5 da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi, sai na ki gaya masa hadisai ne. Sai na ce na karanta a wani littafi yana daga cikin kyautata wa iyali ka ba ta lokacin da za ku dinga magana da ita. In ita take yi kakka katse ta sai ta gama, in kai kake yi ta tsaya ta saurare ka. Wannan hadisin Ummu Zar'i ne, amma sai na ba shi da wannan sigar. Sai na ce na biyu, idan ka auro mace mai ƙarancin shekaru to ka sako ƙasa daidai shekarunta. Idan ka auro mai babban shekaru to kai sama wajen shekarunta. Ina nufin Khadija da Aisha. Ai Annabi sallallahu bai taɓa tsere da Khadija ba, amma ya tsere da Aisha saboda shekarunta na tseren ne. Dole ka sako a karama kalla, a ɗanyo ƙasa ƙasa. Si wanka tare da iyalinsa. Dukkan hadisan da Sheikh Abdul Wahab ya karantar da mu na wanka daga banɗaki aka rawaito su. Maimuna, Ummu Salama ta ce mun shiga banɗaki mun aje Aisha, mun aje abin nan ruwa a gabanmu, ya ɗiba na ɗiba. Saboda me yasa matan Annabi sallallahu alaihi wasallam suka bi shi banɗaki? Don su ga yadda yake su koya mana. Da ba da haka ba za mu iya ba. Sai ce wa zukurna ma yutla fi buyutikunna min ayatin lahi wal hikima. Da ba don matan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba za mu san kusan rabin addini ba. Don Annabi sallallahu alaihi wasallam rayuwarsa ko yana cikin gida ne ko yana waje. In yana waje ga sahabbai, in yana cikin gida ga sahabbai matansa. Sai su ce yayi kaza a gida, wannan su yayi kaza a waje. Fitowarsa ilimi, shigarsa ilimi. Ya Annabi sallallahu alaihi wasallam yake muku in kuna jinin al'ada? Sai umarce ni sai in daura gyauto sai mu kwanta tare. In an shiga ban daki ake wanka, wa takhtalifu aidina wa taltaqi aidina. Suna koya mana. To haka ake sakkowa kusa da iyali, sai ya zama shekarunka bai cuce su ba, ƙarancin shekarunsu bai cuce ka ba. Ka sakko da ita, ka mata daidai shekarunta. To da ita mace Ba fa gwamna take aure ba, ba malami take aure ba, ba sarki take aure ba, miji take so. Miji take so. Tunda miji take so, kai ne zaka a cikin malanta ake so ka fito da miji, a cikin sarauta ake so ka fito da miji. Yadda ka fito muna ta faɗuwa muna gaishe ka fa, ba haka za a yi maka a cikin gida ba. Yadda ka zo kake ta barazana, kake ta da kura, ba haka za ka yi a cikin gida ba. To wannan idan aka fahimci wannan soyayya, wannan ayar da nake gaya muku ita ce usul na aure. Shi yasa Allah ya kira shi aya. Wa min ayatihi an khalaqa lakum. Nace ku fahimci lamun ɗin nan ba lamun mulki bace, lamun ihtisas ce wa ta'lil. Min ajlikum, lakum khassatan, ba ku mallake su kuma yadda su kayan ɗakin ku kayan wulaƙanta ba. Lakum ba daidai yake huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an. Waja'ala bainakum mawaddatan wara litaskunu ilaiha, bai ce litaskunu indaha ba, sai ce ilaiha, domin as-sakanun da ake nema as-sakanun nafsi ne, ba as-sakanun jismani ba. Zuciyarka ake so ta shiga, kakka bari wani abu ya taba ta. Shi sa ka kare ta aka kashe ka, zaka shiga aljanna. To da haka mu fahimci wannan mawadda da rahama. Na juya topic ɗina daga haƙoƙi ya koma mawadda da rahama. Idan biki samu mawadda da rahama ba, kika bugo Sheikh Abdul Wahab waya, to sai ya gaya miki to in ma bai baki wancan ba, to kuma ga haƙoƙinki da shari'a ta baki. Da haka haƙƙi an fi neman sa a lokacin da ake son a zalunci wani, ake shari'a, to ake tsaya. Amma in ana aure, gina su akan fiye da haka. Yanzu yadda tura suke yi, sai a je cin kifi kai da matarka, in kuka ci kifin $4, sai ki ce bring one $2, ka kawo $2, saboda shine kowa haƙƙinsa. Ta ci na $2, ka ci na $2. Haka suke yi, ba wanda zai biya a ciki gaba ɗaya. So da kifin da kuka ci ku biyu kuka ci, sai ta biya $2, ka biya $2, to sai a biya $4. A musulunci ko kai zaka biya $4n kai kaɗai. Kaga kyautata kenan. Haƙƙi da adalci da haƙƙi in ka koma kansu da wajibi, to ko rayuwar ba za ta yi daɗi yadda kake so ba. Yanzu wani ya siyo matarsa mota, yana cin haƙƙinta? Haƙƙinta ya kai ta unguwa ko ya bata kuɗin mota ta tafi. Wa ma ce a bata kuɗin mota ta tafi? Kyautatawa ne. In ka ce bata haƙƙinta, sai ya bata tuwo da safe, ya bata tuwo, ya bata tuwo da dare, amma zai iya siyo kaji ya kawo mata. Me wannan? Kyautatawa ne. Zai mata ɗinki kala biyu, ko kuma babu, ya ɗauko abin da ya mallaka ya siyar don ya bata. Za ku wanda ya zai ce wallahi malam, kawai sai na ji matata ta sane min daga zuciya kwata-kwata, awa ɗaya muka yi da ta malam sai na zalunce ta, za ka ya zan mata? Na ce shekarar ku nawa? Ya faɗi shekarun ma ba su da yawa, ba su fi 5 ba. Na ce to za ka iya abu uku tunda kana da hali? Ya ce eh. Na ce za ka iya sai mata gida? Ya ce eh. Za ka iya sai mata mota? Ya ce eh. Na ce za ka iya bata miliyan 2 ta yi jari? Ya ce eh. Na ce to ka sake ta. Ya je sai mata gida na miliyan 4, ya sai mata mota ta miliyan 2, ya bata miliyan 2, miliyan 8. Saboda ya ce gabaki ɗaya wato sun yi wani irin bauni suka yi malam, irin baunin nan. Shi ya yi yawo a Turai, ya yi yawo a irin, ya ga irin abubuwa na tsiraici da na al'adu da na waye, irin kansa ya buɗe da yawa. To da ya aure ta, sai ita kuma gata da addini, amma kuma babu wayewa malam. Ko a tsakar gida take sai ta sa hijabi, kuma da ya shigo sai ta kama tilawa. In ya taba, subhanallah subhanallah, wato in ya zo da dare shi kuma yana sa a kunna fitila sai ta kashe. Ya je siyo mata irin kayayyaki, ya ɗauke ta suka tafi Dubai, wai ta ga duniya. Ya kai ta Saudiya, ya kai ta lan, duk ya ta waye, ta ƙi wayewa. Shi yasa wani malami yake cewa ku ba su tilawa izu 20, ku wayar da su izu 40. Allah, wata mai izu 60 da Allah tafka maka wani abun, ka kore ta a ce ya kori ustaziya, ka zauna da ita ce ta gana ma azaba. Wayewa, girki, abinci, iya magana, iya sutura, haƙuri, halaye ne masu kyau. Amma aka ɗauki janibi